Jama'ar musulmi, ba a keɓance watan Rajab da wata keɓantattar ibada ba. ‘Yan uwa musulmi, watan Rajab ya tsaya. Mai martaba sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja zamaninsa, ya ba da sanarwar cewa watan Rajab ya tsaya ranar Laraba. Yau wata yana da kwana 3. To wannan wata mutane sun saba keɓance shi da azumi, kafin haka ma da yin addu'a. Akwai wata addu'a da ake yi idan watan ya tsaya, idan aka ga jinjirin watan, wanda wannan addu'a ba ta tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa da mutane suke yi, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Suna yin wannan addu'a idan sun ga jinjirin watan Rajab. Wai ya Ubangiji, kai muna albarka a cikin watan Rajab da Sha'aban, ka kuma kai mu mu ga tsayuwar watan Ramadan. Wannan hadisi hadisi ne da'ifi. A cikin isnadin shi akwai Dawud ibn Ata al-Madani, wanda dukkanin malamai masana hadisi sun yi ittifaki akan raunin shi. Imam Bukhari ma yana cewa munkarul hadith. Haka wannan hadisi bai tabbata ba. Har Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymeen rahimahullah yana cewa abin mamaki, ai ko a hankali ya kamata ku fahimci cewa wannan hadisi bai tabbata ba. Domin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai roki albarka a cikin watan Rajab da Sha'aban, amma Ramadan bai nemi albarka a cikin shi ba? Aka ga ba zai yiwu ba, hankali ba zai karɓi wannan ba. Ya Annabi zai ce, ya Allah, kai muna albarka a cikin watan Rajab, kai muna albarka a cikin watan Sha'aban, amma kuma ya ce ka kai mu ganin Ramadan? Bai yi addu'ar neman albarka a cikin watan Ramadan ba. Wanda kun san ko wani wata ne watan Ramadan, kun san kadarin shi, kun san albarkar shi, kun san falalar shi, kun san matsayin shi. To a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka bai roki Allah albarka a cikin shi ba, sai a cikin watan Rajab da Sha'ban. To babu wata addu'a keɓantatta da ake yi don tsayuwar watan Sha'ban, don tsayuwar watan Rajab. Watan Rajab kamar kowane wata ne. Idan an ga jinjirin shi za a ce Allahumma Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Kowane wata, watan Rajab da wata addu'a keɓantatta da ake idan ya tsaya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, babu wani azumi wanda ake yi a cikin watan Rajab a keɓance, ko wanda aka saba kamar azumin Rajab da Sha'aban da Ramadan a jere wata 3. Babu wani hadisi da ya zo da wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba azumin wani wata a keɓance ba, dukkanin shi daga farkon shi har ƙarshen shi sai watan azumin Ramadan, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa, hadisi na cikin Bukhari da Muslim. ‘Yan uwa musulmi, haka ba wata sallah keɓantatta a cikin watan Rajab. Sallar dare ce ko azumin yini ne, babu a keɓance don watan Rajab. Sannan abin da ake faɗa na cewa a cikin watan ne aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Ba wanda ya san wata ko rana ko shekarar da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kawai muka sani, wanda Alkur'ani ya gaya mana da sunna, cikin Makka, a cikin Makka, a garin Makka aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya faɗi wannan, sunna ta tabbatar da wannan a cikin hadisai masu tarin yawa. Amma wace rana ce, wane wata ne, wace shekara ce aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah? Allah bai faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Faɗin cewa wai cikin wannan wata aka yi Isra'i da Mi'raji ba gaskiya ba ne. Cewa ranar 27 aka yi Isra'i da Mi'raji. Don haka mutane suka riƙe ranar Maulidi, ranar bukukuwa, ranar addu'o'i, ranar ibadu, Ranar ba da ƙisoshin ƙarya, domin Isra'i da Mi'raji gaskiya ne, amma faɗin ranar da aka yi shi ba wani dalili. An yi kan ya tabbata an yi Isra'i daga masallacin Makka zuwa masallacin Aqsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kai Mi'raji da shi, aka ɗaga shi ya je wajen Allah, ya kai ta samman bakwai, ya isa wajen Allah, Allah ya faranta mai salloli. Ki ba wata rana ke bantata da aka sani na yin wannan, amma an yi. Sannan ku sani sallar da ake kira raga'ibu a cikin watan, ita ma babu ta. A dunkule, ‘yan uwa musulmi, babu wata ibada keɓantatta da aka shar'anta don watan Rajab. Saboda haka ku yi hattara da malaman bid'a da suke tallata ibadodi a cikin wannan wata, a ce maka Alhamis ɗin farko kamar jiya ana sallah iri kaza, ko ranar kaza ana sallah iri kaza, sannan wanda ya azumi iri kaza yana da lada iri kaza, yana da tarin lada kaza. Duk ba gaskiya bane. Ku kiyayi malaman social media, ku kiyayi 'yan ɗariƙu, ku kiyayi 'yan bidi'a, ku kiyayi 'yan shi'a, duk suna yi ma manzan Allah ƙarya a cikin wannan wata. Ku sani tabbas babu wani abu da ya tabbata a cikin watan Rajab na wata ibada keɓantatta, kamar yadda manyan malamai suka faɗi wannan. Har Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, khalifar manzan Allah na biyu, in yi ma mutane ta yi, yace jama'a bismillah mu ci abinci, sai ga mutane sun taso, sai ga wasu ba su taso ba, to nan zai fahimci suna azumin Rajab ne. Ai sai ya ɗauko bulala kawai ya zazzana hannuwansu har sai sun zo sun zauna su ma sun ci. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Rajab da Ibn Hajar da Alfaki da malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan tabbatar da wannan magana da kuka ji. Da haka jama'a a yi hattara, ba wata ibada da aka keɓance don watan Rajab. Hukumu ila salatikum.